Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaban labari mai suna Boyayyar Manufa. A ƙasa muka zauna kamar yadda muka ga su Hamma Ahmad sun zauna. Ga kuma Audu da Barista Aliyu da yake kusa da kafafun Inno. Haɗe baki muka yi ni da Adda Azima wajen gaishe su. Suka amsa mana fuskokinsu a washe. Sannu fa, sannu 'yar nan, mun ji duka labarinki a wajen Aliyu. Yanda kika sha gwagwarmayar rayuwa. Allah ya miki tukuici na gidan aljanna. Allah kuma ya raya miki wa'annan 'ya'yan. Sun koyar da kaina ƙasa na yi, kana na ba ayaran su Hamma Ahmad da suke amsawa da amin. Ya yi ta mana addu'o'i da fatan alkhairi. Daga ƙarshe ya gargaɗi Barista Aliyu akan ya tafi da mu a hankali. Muka fito, Aina'u ta dage akan sai mun tafi da kayan da ta bamu jiya muka sanya wanda muka cire. Dole muka karɓa tare da godiya mai tarin yawa a gare ta da kuma ahalinta baki ɗaya. Sai da muka fita gidan sa Azima muka yi mata sallama muka sha kukan mu kafin muka taho. A motar Barista Aliyu muka taho har ƙofar gida ya dire mu lokacin magariba ta su kai. Su kuma suka wuce masallaci yayin da muka shiga cikin gida. Da Ummi muka ci karo a zaure, ta rugo da gudu tare da kankame kafafuna tana kyalkyalewa da dariya. Na ɗaga ta sama ina cillata daidai lokacin da Anwar yake fitowa daga ɗakin zaure ya karɓi jakar kayan su Hamma Ahmad da yake hannun Adda Azima. Kafin ya furta, "Ki ci gaba da ɗaga wannan jibgegiyar yarinyar, wata rana sai ta tsinke miki hannaye." Hararsa nai na ce, "Babu ruwanka, domin ba a shiga tsakanin uwa da ‘yarta, ko an shiga ma kunya ce za ta biyo baya." Adda Azima ta furta tana dariya, tare da kutsa kai ta shige cikin gidan ina biye da ita. Umma da Adda Abida muka iske zaune a filin tsakar gidan, gefe kuma Dare ce tana sallah. "Ashe kuwa ku ɗin ne, lallai maraba da matafiya," cewar Umma tana ƙara ƙawata fuskarta da annuri. Sai da muka zauna sannan aka hau gaggaisawa, suna tambaya ta yaya jiki, ina amsawa da kalmar alhamdulillah. Dada ma tana shafa addu'ar ta fara tambaya ta yaya jikina, na ƙirƙiro fara'ar dole na dasa akan fuskata yayin da nake amsawa. Alwala muka tashi muka yi, muka shiga ɗakin muka gabatar da sallah. Kafin mu fito, Tuna Adda Abida ta haza mana ruwan zafi ta kai mana banɗaki. Adda Azima ta shiga ta yi wanka, sannan ni ma na shiga. Adda Abida kuma ta yi wasu Ashraf. Ban fito daga banɗakin ba sai da na yi sallar isha'i, na fito na zauna a kan tabarmar da suke zazzaune. Su Hamma Ahmad suna shan fura, na ɗan waiga sannan na ce, "Ina baba ne?" "Sun je ta'aziyya can garin Tsamiya tare da baffanku, sai gobe za su dawo." Ladi ta amsa min cike da kulawa kafin Umma ta soma faɗin, "Yayyanku sun sanar da mu dukkan abin da ya faru. Tabbas ko ba ku kai ga gano asalin garin ba, hakan ma an cimma nasara. Abu ɗaya nake so gare ki shine ki cire komai a ranki. Addu'a ita kaɗai ce za ki riƙe ta zame miki mafita. Insha Allah, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Na faɗa ina wasa da yatsun hannuna. "Umma, ku yi godiya sosai wa Aliyu, mun ga karamci sosai daga wajen danginsa." Furucin Hamma Ahmad kenan da ya sanya Umma faɗin, "Babu abin da za mu ce da su sai dai Allah ya saka musu da alkhairi yanda suka yi hidima da ku." Duk muka amsa da amin. Dare ta tambaye ni na ci abinci, na ce da ita bana jin yunwa, sai da Hamma ya yi min jan ido sannan na ɗauki furen na soma sha. Ihun da Ummi ta ƙwalla ne ya sanya mu juyawa baki ɗayan mu a firgice muna jefa mata tambayoyin lafiya, bata amsa ba illa tashi da ta yi ta dawo kusa da Anwar, ya kama hannunta ya ce, "Menene?" "Harshe na na tauna," ta amsa cikin shashshekar kuka. Duk sannan muka hauyi mata kafin Hamma Abubakar ya taɓe fuska yana cewa, "Wallahi yarinyar nan gaba ɗaya halayyar Aisha ta kwaso. Yarinya kin yo gado daga wajen ƙanwar iyayenki." Duk muka tuntsire da dariya, na jefa masa harara ta gefen idona. Na ce, "Kai kaɗai ne ka yi min wannan shaidar a duka mutanen duniya." Hamma Ahmad ya yi sauran karɓe zancen da faɗin, "Shi ɗin ma dan ya sanya miki ido da yawa ne." Wata dariyar aka ƙara saki a karo na biyu kafin Dare ta ce, "Kun saka min ‘yar lele ta fa a gaba. Halinta ai ake faɗa Dada. Anya za a samu wacce ta yi irin kukan da Aisha ta yi kuwa? Yarinyar nan kamar jiniya, idan ta fara buɗe bakinta ba ta jin lallashi balle lallami, dole sai ta addabi kowa." Amma Abubakar ya faɗa yana duban Barista Aliyu wanda yake sakin murmushi sannan ya ce, "Natan ne dai kawai ya fito fili." "Yauwa, gaya masa dai," Anwar ya farta a hanzarce. Hakan ne ya sa Hamma Abubakar cewa, "Tunda duk ba kwa so ku goyi bayana, duk da kun san babu ƙarya ko ƙage a cikin kalamaina. Azima, tashi mu tafi mu bar musu gidansu." Umma ta dube shi ta ce, "Abubakar, Allah ya shirye ka," ta faɗa yayin da take miƙewa ta shige cikin ɗaki. Dada ma rufa mata baya ta yi.
Kai dai kan ba san inda ka yada kunyar al'adar mu ta Fulani ba, Abubakar. Ware idanu Hamma Abubakar yayi akan Hamma Ahmad sannan ya ce, to ai na san ita ce kawai za ta goyi bayana akan komai, ba za ta taɓa yi min bore ba. Ahmad, idan ka ji haushi, gobe goben nan ka fito da mata, jibi a ɗaura muku aure. Ko da dama ta huta da girka abinci da kai. Sun koyar da kansa ƙasa kawai Hamma Ahmad yayi yana sakin takaitaccen murmushi ba tare da ya ce da shi komai ba. Sai Barista Aliyu ne ya ci albasa da bakinsa ya ce so yake ya ɗauki lokacinsa ya yi tankaɗe da rairaya wajen zaɓo irin matar da ta ce da shi. Don wallahi matan wannan zamanin ƙalilan ne suke soyayya domin Allah. Cike da gamsuwa Hamma ya ce, haka ne kam, shi yasa kullum nake addu'ar Allah ya bashi ta gari saliha mai irin halinsa. Dukkaninmu muka haɗa baki wajen amsawa da amin. Muna hira sosai ƙarfe 10 saura, sannan Barista Aliyu ya soma shirin tafiya. Tare suka wuce da Adda Abida da Adda Azima da mazajensu. Haka nan ma Umma sam ta ƙi kwana a gidan duk dagewar da na yi mata. Dole na haƙura don na fahimci uzurinta, kunya ba zai bari ta kwana a gidan ƙanin tsohon mijinta ba. Za ta fi sakewa a gidan Adda Azima. Su Ashraf kam da Ummi duka a nan suka bar su suka tafi. Cikin baccin da ya soma ɗauka ta, na ji wani mugun ciwon mara yana zuwar min. Babu shiri na buɗe idanuna, sai dai na gaza samun ƙarfin taimakawa kaina. Ciwon ciki da na baya ya karyo min a lokaci guda. Na cije leɓena da matuƙar ƙarfi saboda azabar ciwon da marata take yi min. Take zufa ya jiƙa ni lajab tamkar wadda aka kwara wa ruwa. Babu abin da nake yi illa juyi damƙe da cikina, yawun bakina ya ɗauke ƙaf kamar ƙasar Sahara a lokacin zafi. So nake na ƙwalla ƙara ko zan samu ɗauki, amma na kasa motsa bakina da yake fitar da kumfa. Lamo na kwanta rub da ciki, ina sauke numfashi, a hankali a hankali kuma na soma jin gudun wani abu kamar ruwa a tsakanin cinyoyina. Azabar zafin da ya lulluɓe ni ne ya sanya ni kai hannuna na jawo kafar Ummi da take kwance akan katifar, da wuya ya sanya ni murginowa ƙasa daga kanta. Firgigit ta farka tare da sanya kuka, na ƙara janyo ƙafafunta. Sai a lokacin ne na samu damar motsa bakina can ƙasan maƙoshina na ce, "Dada, Dada, ki kira min Dada." Adda Aishatu ta faɗa tana ci gaba da kukan da ta farka da shi. Hasken da ke shigowa ta tagar ɗakin shi ya bata damar ganina. Ta turo ƙafarta yana kaiwa simintin ɗakin na kuma cewa tashi ki je. Zumbur ta miƙe tana waige-waige kafin ta isa ga ƙofar ta buɗe. A lokacin su Ashraf su ma suka tashi suka sa kuka. A hankali numfashi na yake fita da wani irin gurnani. Kukan su Ashraf yana ƙara min nauyin da ƙirjina ya yi. Tamkar wacce aka jefo ta, haka Dada ta faɗo ɗakin tare da haska da tocila, wanda haskenta ya gauraye duka ɗakin. Sai dai halin da nake ciki da ta yi tozali da shi ya sa ta sakin cocila ɗin ta faɗa a ƙasa. Tana ɗora hannu a ka tare da sakin salati. Jikinta gaba ɗaya ya ɗauki mazari, ta iso gare ni tare da ɗago kaina da wuyana yayi gaba kamar ya karye. Ina jin saukar ƙwallo take yi a bisa fuskata take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki Aishatu? Me yake shirin faruwa da ke haka?" Na yi azamar damƙo hannunta na riƙe ta gamgam. Bayan na gama kokawa da numfashina na yi nasarar fusgo shi da ƙarfin Rabbus samawati, wanda hakan ya bani damar faɗin, "Dada, mutuwa zan yi." "Ba za ki mutu ba Aisha, ba za ki mutu ba kin ji?" Ta faɗa cikin muryar kuka kafin ta ɗaura da faɗin, "Ummu, ki je maza maza ki kira min Anwar ya zo mu kai ta asibiti." Na yi wata irin miƙa ina ƙara damƙe hannunta da ke cikin nawa. Abin da yake gudu a cinyoyina yana ci gaba da zuba. Tun daga yatsar ƙafata nake jin azaba har tsakiyar kaina. Daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, balle iya tantance halin da nake ciki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Dada ta furta cikin matuƙar tashin hankali tana jijjiga ni. Anwar da Hamma Ahmad suka shigo ɗakin a kiɗime, Ummi tana bin su a baya. "Dada, lafiya kuwa? Ina kuwa lafiya Ahmad? Duba ka ga halin da Aisha take ciki, ta daina motsi gaba ɗaya." Durƙushewa yayi akan gwiwoyinsa, yana maimaita zancen nata na ƙarshe. Ta daina motsi kuma, inna lillahi. Ganin jinin da yake malala daga jikina ya sanya shi hanzarin miƙewa yana barin, bar na shirya na je na duba mota sai mu tafi asibiti. Anwar, ka zauna tare da su. Yana dasa aya a nan ya fice da mugun sauri. Babu ɓata lokaci ya dawo bayan ya samu motar makwabcinmu. Ranga-ranga aka fito da ni tamkar matacciya, har ba wadda jijiyar hannuna ke yi shine kaɗai ya bambanta ni da gawa. Babban asibiti aka wuce da ni lokacin ƙarfe 1 ne na dare saura. Dole Anwar ya haƙura da zuwa ya zauna a gida tare da su Ummi. Taimakon gaggawa aka fara bani ta hanyar ganin bugawar numfashina ya daidaita. Dada sai kuka take yi, Hamma Ahmad kuwa ya gaza zama sai Safa da Marwa yake yi, ya kai mari ya kai gauro. "Dada, addu'a zaki yi mata ba kuka ba, addu'a nake ta yi mata a cikin zuciyata tun a gida. Allah ya baki lafiya Aishatu, Allah ya tashi kafaɗinki. Amin ya rabbal alamina." Ya amsa da shi a taƙaice, sosai kansa yake harbawa, jijiyoyin kansa sun bayyana ruɗu-ruɗu a bisa goshinsa.
Sai 2:30 likitan ya fito, da sauri Hamma Ahmad da Dada suka iso gare shi, a tare suke faɗin, "Yaya jikin nata?" Sai da ya furzar da iska daga bakinsa sannan ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, jikinta da sauƙi, alhamdulillah. Mun samu bugun zuciyarta ya daidaita, sai dai ta zubar da jini da yawa, wanda hakan ya yi silar zubewar cikin da ke jikinta. Dole sai an yi mata wankin ciki, ga kuma jininta da ya hau sosai." Hannu da ta ɗora a ka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Ku yi haƙuri baiwar Allah, tunda aka samu aka ceto ranta ma ai alhamdulillah, abin a gode wa Allah ne. Ina mijinta?" "Allah ya yi masa rasuwa, amma ni yayanta ne, ka sanar da ni komai." Sai da ya gyara tsayuwarsa likitan sannan ya ce, "Okay, za ka sa hannu ne a wasu takardu kuma za ka biyo ni ofishina." Daga haka ya juya ya wuce, Hamma Ahmad ya rufa masa baya. Na sha baƙar wahala da ko yayin haihuwarsa Ashraf ban sha makamancinsa ba. Sai bayan sallar azahar Allah ya nufe ni da buɗe idanuna da wani matsanancin ciwon kai na farka. Bakina ya bushe, gaba ɗaya jikina ya yi min nauyi, ko ɗan yatsan hannuna na kasa motsawa. Dishi-dishi idanuna suke gano min abubuwan da suke gabana. Kunne na ya yi wani irin dum. Na daɗe a haka bana jin motsin komai kuma bana ganin komai. Kamar yadda na gaza yin komai. A hankali na ji ƙarar shigowar mutum ɗakin tare da tsayawa a kaina. Idanuna na buɗe tar, ya kai hannunsa yana yarfawa a idanuna, wanda hakan ya sanya iska shigar min idanuna ya sanya na limshe su. "Aishat," na ji an furta kalmar sunan cikin wata irin sigar da ta zamo baƙuwa a kunnuwana. Ban iya amsawa ba har zuwa lokacin da aka ƙara cewa, "Kina ji na?" Na kiɗa kaina yayin da wasu hawaye suke rige-rigen zubowa ta gefe da gefen idanuna. "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Kaina kawai na jijjiga aka ci gaba da cewa, "Sai kin fa daina wannan kukan sannan sauƙi zai zo, kin ji ko?" Kaina na koma kiɗawa a karo na biyu. Ya miƙe ya yi min allura a cikin ƙarin ruwan da ake yi min sannan ya fice. Da ƙyar na jawo hannuna da na ji ya yi nauyi kamar an ɗora min dutsen dala a kansa. Babu wanda ya ƙara shigowa sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo sannan Umma da Dada suka shigo ɗakin. Suka zauna a bakin gadon da nake kwance, na kafe su da idanuna. "Sannu ‘yar nan, sannu, kin ji, ya jikin naki?" Ban iya amsawa ba har Dada ta ɗora da faɗin, "Allah ya baki lafiya Aishatu, ya tashi kafaɗinki." "Amin ya Allah," Umma ta amsa da shi. Duk yanda na so na yi magana amma na gaza samun haɗin kai daga bakina. Haka yanda na gaza samun yawun da zan sarrafa da zai taimaka min wajen farzo da zancen. Can Hamma Adnan ya shigo ya rankwafar da kansa kaɗan yana yi min sannu. Na bi shi da idanu ina juya kaina. "Allah ya baki lafiya, ya baki ikon cinye wannan jarrabawar da ta same ki. Amin ya rabbil alamina." Umma da Dada suka amsa a tare kafin Dada ta ci gaba da cewa, "Ai an auna arziki ma da abin ya tsaya iya haka. Mun tsorata sosai fa, dan mun iso asibitin ma ko motsi ba ta yi." Ga ƙarfin ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Allah ya taƙaita mana wahala." Daga lokacin allurar da aka yi min ta fara nata aikin a jikina, tuni wani bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ni. Ban farka ba sai da maraice, lokacin gari har ya fara duhu. Na dafe kaina da yake sara min tare da ƙoƙarin tashi. Na zauna ina bin ɗakin da kallo. Ina zaune Umma ta shigo ɗakin da filas ɗin ruwan zafi a hannunta. Gani na a zaune ya sanya da sauri ta dire abin da ke hannunta a saman durowar da ke gefen gadon ta iso gare ni. Cike da tsantsar kulawa take faɗin, "Kin tashi? Yaya jikin naki?" "Da sauƙi," na amsa da shi a taƙaice. Ina ƙoƙarin sakar mata da murmushin da tasirinsa ya tsaya iyakar fuskata. Ta shafi gefen fuskata ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar nan, komai kika ga ya samu bawa to da sanin Allah, domin mutum baya tsallake ƙaddararsa. Dukkan wanda kika ga ya rasa wani abu, matuƙar ya yi haƙuri sai Allah ya ninka masa ta wani fanni daban wanda zatonsa bai taɓa kaiwa ba." Cike da gamsuwa da zantukanta na jinjina kaina tare da cewa, "Duk na yarda da hakan Umma, wallahi zan iya jure komai a halin yanzu, domin dukkan wani abu da nake tsoron faruwarsu sun afku, ki sanar da ni ko menene, zuciyata za ta iya ɗauka." Sai da ta yi ɗan jim ba tare ta ce komai ba, illa kallona da take yi, kana daga bisani ta ce da ni, "Cikin da ke jikinki ya lalace har sai da aka yi miki wankin ciki." Take na ji nauyin da ƙirjina ya yi min ya ninku, na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Allah shi ne masanin abin da yake fili da na ɓoye. Dole akan dukkan wani mai imani yarda cewa dukkan abin da Allah ya ƙaddara shi ne daidai kuma mafi dacewa da rayuwarka." Cike da jin daɗin kalamai na, ƙwalla sun cika kwarmin idanuwar da ta soma cewa, "Komai yayi farko dole ƙarshensa yana zuwa. Insha Allah walwalarki za ta dawo, za ki gudanar da rayuwarki cikin nishaɗi kamar kowa." "Na gode," na furta a gajarce, ina jin wani kuka na musamman na yunƙuro min, da sauri na ce zan shiga banɗaki. Ta taimaka min na tashi tsaye bayan na zare allurar kanular da ke maƙale a hannuna da kaina, da tuni ƙarin ruwan ya ƙare. Na shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin, ina mayar da ƙofar na rufe na jingina a jikinsa, ina ba wa kukan da na yi dakonsa lasisin kwaranya. Sosai nake kuka marar sauti, sai dai har ƙasan zuciyata nake jin raɗaɗinsa.
Shikenan ɗa ko ‘'yar Abdulhamid ɗin da nake ɗauke da shi ya burariya? A hankali na kai hannuna ina shafa ƙasan marata. Hawaye suna sintiri a kuncina. Ni musulma ce wacce na yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Na kuma yarda komai ya same ni to daga Allah ne. Dole na amshi wannan jarrabawar da hannu bibbiyu. Na kuma gode wa Allah mai kyauta mai ƙari. Sai da na gaji dan kaina na tashi ina dafa jikin bango na wanke fuskata. Zanin da ke jikina ba shi da tsarki kamar yadda ni ma kaina nake buƙatar sai na tsarkake jikina. Fitowa na yi, na tarar da Dada da Adda Azima zaune a cikin ɗakin. Daman ba wankan kike yi ba, duk daɗewar nan da kika yi a cikin banɗaki? Umma ta tsare ni da tambaya. Babu isasshen ruwa a banɗakin ne. Na amsa mata yayin da nake zama a bakin gadon ina gaishe da Dada. Ta amsa min cike da kulawa da tausayawa. Haka nan ma Adda Azima sai yaya jiki take yi min, ina amsawa da alhamdulillah. Sai can jimawa Adda Abida ta zo tare da su Ashraf da Ummi. Ta zo mana da abinci da kuma kayan sakawa ta. Muka gaisa da ita. Su Ashraf suka rugo da gudu wajena, na ware hannayena suka faɗo jikina na rungume su. Ina kika je ba ma ganin ki a gida? Ashraf ya faɗa cikin gwalangwatan maganarsa wadda ba kowa ke ganewa ba. Na ɗago su sannan na ce, babu inda na je, ba gani yanzu kun ganni ba? Suka gyaɗa min kansu cike da jin daɗi. Ummi kam shiru ta yi ta tsira min idanu ta kasa cewa komai. Sai da na yi mata magana ta ƙaraso muka gaisa. Na san ba zai wuce tsorata da ta yi ba a wannan daren wanda har yanzu bai bar cikin zuciyarta ba. Na tashi na yi wanka da ruwan zafin da ke cikin flask ɗin da Adda Abida ta kawo mana. Na canja kaya na tsaftace jikina. Sai da aka yi salar magariba sannan Hamma Adnan da Anwar suka zo. Muka gaisa sosai, sai tambaya ta suke yi idan akwai inda yake yi min ciwo. Na sanar da su babu komai domin bana jin komai a yanzu. Da Umma da Ummi muka kwana a asibiti, Adda Azima ta tafi da su Ashraf. Washe gari gabanin sallar azahar aka sallame mu bayan na sha faɗa da nasihar likita akan na rage tunani da kuma damuwa domin ɗorewar lafiyata. Muna dawowa gida muka tarar da Hamma Ahmad shi ma a kwance, ciwon kai ya rufe shi ko kansa baya iya ɗagawa. A gida aka ƙara masa ruwa kana ya ɗan ji sauƙi. Bayan sallar la'asar Asiya da Awal suka zo har da Junior. A bakin da nake jin sun je asibiti ma lokacin ina bacci. Mun gaisa sosai da Asiya, ita ma taitai min nasiha akan na rage damuwa da yawan tunane-tunane. Haka nan ma mijinta. Gyaran muryar da Baba Alhaji yake yi a koyaushe kafin ya shigo gidan shine yake alamta mana shigowarsa kafin ya kai ga ƙarasowa mun kimtsa. Tare suke da Baffa wanda ganinsa ya sanya Umma da hanzari ta miƙe ta shige ɗaki. Ta gefen idona na raka ta da kallo, ina jin wani baƙin ciki yana ziyartar zuciyata. Sai da suka zauna duk muka gaishe su suka amsa mana, fuskokinsu babu yabo babu fallasa, kafin Baba Alhaji ya ce, sannan Aishatu, Allah ya ƙara miki lafiya, ya baki haƙuri da kuma dangana. Amin Baba, na amsa da shi ina rusunar da idanuna ƙasa. Kafin Baffa ya ɗaura shi ma da yi min sannu da kuma addu'o'i. Mun tattauna sosai a wajen har sai da aka fara kiran sallar magariba sannan suka tashi suka tafi masallaci. Ni da Asiya muka shigo ɗaki. Bayan ita ma ta ɗauro alwala, na shimfiɗa mata sallaya ta yi sallah. Tana sallamewa ta ci gaba da bani shawarwari sosai. Bakina bai gushe wajen yi mata godiya ba har suka fito za su tafi. Haka aka yi sati 3 cif da faruwar wannan al'amari. Na tattara dukkan lamurana na miƙa shi ga Allah ɗaya tal da ba shi da abokin tarayya wanda yake da ikon juya rayuwata. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.